Baba Suda, Sarkin Labari.
Zafi ya koro ta, ta fito waje ta yi shimfiɗa, ashe shi ma wani ƙaton ɓera tasa ta koro shi, ya shige cikin net ɗinta ta shiga ta rufe da shi.
Mun fito mun yi shimfiɗa, an sa su net su menene, kawai an shiga an kwanta.
To fa ka san abinka da kwanciya irin ta zafi, ta shiga ta bararraje sai kawai ya bayyana. Ai kuwa an sha artabu dan tare ma suka kwana.
Da ɓera muka kwana, ashe da shi muke rayuwa.
Tabɗijan kwanan uwar gida da ɓera a cikin net a shimfiɗa guda ɗaya, kwanciya irin ta zafi, majiya ta kasance. Ita kuwa wata matar ba uwar kunama ce ta shigo ta shimfiɗar.
Ina fitowa kawai sai na shimfiɗa saboda duk a ruɗe nake, ban tsaya na duba yanayin yadda zan shimfiɗa ba.
Turƙa shi, ka ji kuma wani baƙin baƙunci, baƙuwar kunama a shimfiɗar uwar gida da daddare, kuma kwanciyar irin ta zafi, to ita ɗin ma za mu jiya ta kasance. Shi kuwa wani sabon ango sai fari yake yana yin haske, abokai suna ta murna aure ya karɓe shi.
Eh, wasu na faɗa in an ga canjin a gurin ta, nima sai a ga canjin a gurina, sai a samu canjin.
To daga baya kuma farin nasa ya fara dabbara-dabbara yana ta roɗi-roɗi, ashe wai wani man cikin kayan lefe amarya take shafa masa, shi kuma yana ta dariya yana yin murna wai a cikin soyayya ne.
To abin da matarka ta shafa dole kai ma shi ne abin da za ka zo ka shafa.
To kuna ina masu yi wa amarya gaurayen man bilitin a cikin kayan lefe saboda su shafa su ɗan ƙara fari su yi bajan kafasiti ko da iya na lokacin biki ne.
Ka siyo ne domin matarka da ka aura ta ƙara maka kyau.
To su ma dai amaran an gano cewa idan sun tashi gyaran jikin amarcin har da bilitin ɗin zuwa shaka fashe suke haɗawa. Ko ma su yi ciko a ranar fati musamman ma masu ɗan jiki su ma wai duk saboda ƙarin kafasitin.
To kuma ana so ka je wajen kwalliya ka ɗan zama da kayi kyau, ka ɗan sa kaya, ka ɗan cicciko kayi kyau, za ka ɗan cicciko kafin biki.
To iyayenmu na dauri dai su nasu gyaran amaryar idan sun tashi tukuɗi suke daka mata.
Za a yi mata kuɗi na kwana 3, wasu na kwana 7.
To na yanzu ma sun san tukuɗin kuma za su yarda a ringa kwaskwarimar da fakejin ɗin a lokacin bikin? Ko kuwa dai sun fi so a tsaya iya irin na daɗin tukuɗin zai fi ba da citta. Idan mun je cikin shirin, za mu yi warwarar zare da abawa akan batutuwan gaba ɗaya. Mai sauraro, Assalamu alaikum. Wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, Ibrahim Abdullahi Soron Ɗinki ne ke muku lale marhabin. Ta cikin wani sabon shirin na Baba Suda a wannan rana ta Laraba ta bawa ranar samu, wadda gabanin mu kwance kullin rigizar rahotannin da shirin na Larabar ya samo domin ku. Ku zo mu fara yaya labulansa da karatun labarai a taƙaice.
Mai martaba Sarkin Kano Khalifa Muhammad Sanusi na biyu ya ja hankalin al'umma da su guji karɓar bashin banki ba tare da sun tanadi hanyoyin biyan su kuɗin ba. Ita kuwa babbar kotun jihar Kano mai lamba 11 ƙarƙashin mai shari'a Nasiru Saminu ta fara sauraron shari'ar mutanen nan guda huɗu da ake zargi da kisan matar aure da 'ya'yanta shida a unguwar Ɗorayi Ciranci. Ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta Global Community for Human Rights Network ta kira ga gwamnatin jihar Kano da dukkanin masu ruwa da tsaki da su zurfafa bincike kan ibtila'in da ya faru na rasa rai da jikkatar mutane tare da ƙona kadarorin al'umma a garuruwan Katai da Faudan da kuma Gaba Gadi da ke karamar hukumar Wudil. Daga sashen labarai, Abdulkadir Muhammad Tukuntawa.
To yanzu kuma sai jakadiya Aisha Suleiman da za ta karanto wasu daga cikin saƙonnin rayoyinku da kuka turo akan jigon rahotanninmu na shirin da ya gabata, wanda ya kalli batun yadda tsadan man fetur ta sa masu ababen hawa na haya suka yi ƙarin wuce kima.
Za Mu fara da saƙon Rufa'i Ali inda yake cewa wannan gaskiya ne Baba Suda, ko man ya sauko su ba sa ragewa. Wannan ra'ayin kwa cewa yake wallahi ni kaina abin nan na damuna, kamata yayi tunda suna da ƙungiya idan man ya sauko ya kamata su dinga ragewa. Sako daga Anas A. Abdulkadir. Shi kuwa ra'ayin Amir mai shinkafa kura cewa yake wannan rashin adalcin ba iya masu abin hawa bane, wannan matsalar yanzu a Najeriya kowa so yake ya samu dama ya gallazawa bayan Allah, sai dai mu ce Allah ya sa su gane hakan ba abu ne mai kyau ba. Saminu na Ladi kuwa cewa yayi a gaskiya talaka yana cikin wani hali, ya kamata masu abin hawa suna tausaya mutane. A ra'ayin Alkasim Yahaya unguwa uku cewa yake tabbas haka abin yake, domin a baya ta faru tafiyar ₦50 ta zama ₦100 kuma da mai ya sauko ba sa ragewa. Za mu karkare da ra'ayin Nuru A Limawa inda yake cewa gaskiya ne Baba Suda sun yi ƙari over, sai dai akwai masu tausayi a cikinsu, kaɗan ne suke ragewa.
Jigon rahotanninmu a yau zai kalli batun yadda yanzu zafi yake yin kora daga ɗaki a koma kwanciyar tsakar gida ko ba a so dan dole. Ko da dai zafin ba iya mutane kaɗai yake korowa ba, har da su ma ƙananun ƙwari kuma wasunsu ma masu cutarwa ne. Don a irin hakan ne ma wata mata ta fito wajen ta yi shimfiɗar, ashe shi ma wani ƙaton ɓera tasa ta koro shi, ya kuma shige cikin net ɗinta lokacin tana ta kunga-kunga ba ta gan shi ba, ƙarshe dai ta rufe da shi tare ma suka kwana, gashi kuma ka san abinka da kwanciya irin ta zafi sai bayan ta shiga ta bararraje ya bayyana, ai kuwa an sha artabu.
Irin dai haka kwanciyar zafi, wallahi mun fito haka irin zafi ya takura cikin dare, abin yaƙi yara duk an gaji, zafi ya gama lugugwita mana jikinmu. Mun fito mun yi shimfiɗa an sa su net su menene, kawai an shiga an kwanta. Can haka sai da gari ma ya yi sha a tashi aka ga ɓera a ciki, ashe da shi muke rayuwa.
Tab'ijan kwanan uwar gida da ɓera a cikin net a shimfiɗa ɗaya.
Da ɓera muka kwana tunda ta ina zai shiga an raga. A ya sha iska kamar yadda muka sha iska.
To ita kuwa wata matar baƙuwar kunama ce ta shige ta ta shimfiɗar.
Muna ɗaki da ni da ‘yata ‘yar wata 6. Zafi ya dame mu yanda ake ciki da matsalar wuta. Sai muka tashi muka fito saboda tana ta kuka, zafin ya riga ya ɗimauta mu. Ina fitowa kawai sai na shimfiɗa saboda duk a ruɗe nake, ban tsaya na duba yanayin yanda zan shimfiɗa ba. Na shimfiɗa mana abin shimfiɗa na kwantar da ita, ni ma na kwantan kawai sai na ji yarinya tana ta tsala ihu a jikina. In duba haka me ke damunta sai na ga kunama ce, kafin in yunƙuri wani tallafi a gare ta sai ni ma ta harbe ni.
To jakadiyar rahoton kwanciyar ta zafi Khadija Awwal Ibrahim ita kuma yaya suka ƙare.
Na je na yi wa mahaifinta magana muka tafi kemis. Muna zuwa kemis ɗin nan ni aka yi min treatment aka duba ni, amma ita saboda dafin ya riga ya mata illa sosai a jikinta kasancewar ta jaririya mai ƙarancin kwanaki a duniya. Nan da nan aka garzaya da ita asibiti, yanzu tana nan a asibiti ana duba lafiyarta.
Turƙa shi, ka ji kuma wani baƙin baƙunci, baƙuwar kunama a shimfiɗar uwar gida da daddare, kuma ga kwanciyar irin ta zafi. To ita kuwa jakadiya Aisha Suleiman ta jiyo ta ɓangaren al'umma ne, kowanne mataki suke ɗauka don kare afkuwar hakan a kansu?
In na fito waje zan kwanta ina yin shimfiɗa sai na ɗaura net. Shine gaskiya matakin da nake shiga saboda wa'annan ƙwarin.
A yi mana ko jiya ma wani sai da yawo wallahi. Kyankyaso ne mai tashi. Matakin da nake ɗauka kashe su nake yi. A yi mana in ka kashe su ai wani ba zai ƙara dawowa inda kake ba.
Yana da kyau idan mutum zai yi ya kiyaye ko ba komai saboda lafiyarsa. In zai kwanta ya kula ishare ya tsaftace waje, tunda ita daman tsafta cikon addini ce.
Abdulkadir Musa Magashi jami'in lafiya ne da ke asibitin Kumbotso ya ce tsaftar muhalli ita ce matakin farko, sannan kuma ana iya yin feshin kashe ƙwari da ma kula da inda za a kwanta ɗin kafin a kai ga shimfiɗar.
Da haka sai mutum ya kula da wa'annan abubuwan. Dole ne Dama idan zafin yayi yawa ka samu irin wannan ƙwari ko kuma halittu na fitowa daga inda suke ko masu cutarwa. Da haka shi isa ake son in mutum zai kwanta a waje, kar ya ɗauko abun shimfiɗarsa kawai ya shimfiɗa a kai ya wannan, at least ya ɗan sa ko ƙasa ko ya ɗan sa shi a ɗan tudu inda in abubuwan sun zo sai dai su dinga kewaye a ƙasa kafin samu damar da su hau sama inda kake su cije ko su cutar da kai. Kuma dama ana so duk da ka fito wajen, ana so mutum ya dinga bacci a gidan sauro mai ƙunshe da magani. Kuma idan an samu cewa lallai kana cikin bacci ko akasin haka ko kuma wani gurin irin wannan ƙwarin sun ciji mutum, da zarar sun cije shi ya garzaya ya tafi asibiti. So a nan ne za a iya gano wani irin nau'in ƙwaro ne ya cije shi, sannan kuma me ya kamata a ɗauki mataki na gaggawa a kai.
To labarin dai shine jigon rahotannin nama a yau, wanda za ku iya aiko mana da ra'ayoyinku a kansa ta shafinmu na Facebook, Dala FM Kano, idan kun je za ku tarar da shi a wallafe. Har ma jakada Adam Salisu Ahmad Daneji ya gano yadda mutane suka yi muhawara a kai.
Za mu soma da saƙon Ummi Adam inda ta fara da cewa, "Salamu alaikum Baba Suda, subhanallahi. Allah ya kare mu, amma ya kamata mu dinga danne shimfiɗan mu da zarar mun shiga gidan sauro." Umma Muhammad ita ko cewa take yi, "Amma gaskiya na tausaya wadda ta kwana da kunama, matakin da mutum zai ɗauka shine ya share ko ina, kuma ya ɗauko shimfiɗar ya ringa zazzagewa." Zardin Lawan Magasawa kuwa cewa yake yi, "Suda net nake shiga kuma na danne kasansa da katako saboda tsoro. Suda, Allah ya ba mu wucewa lafiya, amin summa amin," yace na yi ta nan. Fatima Umar ita kuwa cewa ta yi, "Ni da tsaka na kwana na ji tsoro matuƙa." Mikael MK Alhassan Wasawa shi ko cewa yake, "Allah ya tsare mu daga sharrin kunama, to amin summa amin." Lawan Ahmad Abu Halimatu shi ko farawa da ai kariya ɗaya ce adda da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya koyar. Ba wasu da Allah dai ya kyauta, jiya jiyan nan dai ni ma cinnako suka yi min dukan kawo ka a shimfiɗa, saƙon Umar Ari kenan. Zainab Umar Ahmad ita ko cewa take, "Assalamu alaikum Baba Suda, shi yasa ake so kafin a kwanta a dinga karkaɗe shimfiɗa ko gurin kwanciya, saboda wani abin kafin mutum ya kwanta shi yake fara kwanciya a kai." Za mu karkare da saƙon Aminu inda ya ce, "Babu shakka Baba Suda, zafi ya kai zafi, sai dai mu yi kira ga wannan da ahalin ba da wutar lantarkin ya rataya a wuyansu da su duba girman Allah su dinga ba mu wutar lantarki a wannan lokacin na zafi."
To madalla, an gaida Adamu, to nan kuma wani sabon ango ne sai fari yake yana haskawa, abokai suna ta murna aure ya karɓe shi. Daga baya kuma sai ga farin nasa ya fara roɗi-roɗi har wani dabbara-dabbara ma, wai ashe wani man cikin lefe amarya take shafa masa, shi kuma ya ta dariya yana yin murna wai ai duk a cikin soyayya ne.
To kai kuma dama dole ka siyo ne domin matarka da ka aura ta ƙara maka kyau, yanda ka santa tafi haka kyau. To abin da matarka ta shafa dole kai ma shi ne abin da za ka zo ka shafa. Idan ya kasance ka ce za ka ware naka, ya zama kenan kamar kana ƙyanƙyaminta ko kuma kana gudun jikinta. Ra'ayina ne in ɗauki sabulun matata da take amfani da shi ko manta mai amfani da shi.
To kuna ina masu yi wa amaryarsu gaurayen man bilitin a cikin lefe saboda su shafa su ɗan ƙara fari su bajan kafasiti ko da iya a lokacin biki ne.
Eh, wasu na faɗa cewar matarka tana juya ka kana shafa abin da ba shi kenan ba. To ni gaskiya abin da nake gaya musu cewar a'a, ni ba matata ce ta juya ni ba, ni nake da ra'ayin saka wannan shi ne.
To ƙalubalen ku dai, dan jakadin labarin ma Karima Aminu da Zainab Usman sun gano cewa su ma matan idan sun tashi gyaran jikin amarcin har da bilitin ɗin zuwa shaka fashe suke haɗawa, ko kuma su yi ciko a ranar fati, musamman ma masu ɗan jiki, su ma wai duk saboda ƙarin kafasitin.
To kuma ana so ka je wajen kwalliya ka ɗan zama da kayi kyau, ka ɗan sa kaya ka ɗan cicciko kayi kyau. Duk wani irin raman nan da ake ta tayin ta fargaba tana ramar da su, to sai su rame su ɗan yi ba kyau. To shi dalilin da yasa ake shan sabaya. Tana sa mu kyan jiki, zaka ɗan cicciko kafin biki.
To kamar wanda suke shan magunguna ka ƙwayoyi fa?
To eh, dama shi supplement dama in ka sha shi zai sa ki kiba, akwai na kiba, akwai na gyara jiki, jikinki zai ɗan yi glowing, ki kyau.
To iyayenmu na dauri dai su nasu gyaran amaryar idan sun tashi kuɗi suke daka mata.
Haka wata dattijuwa ta faɗa wa jakadiya Khadija Ali Sheka.
Za a yi mata kuɗi na kwana 3, wasu na kwana 7, kuma sai dai kan a kai ka gidan mijin a fara biki. Za a yi jiƙe-jiƙe haka dai na gargajiya, baka san abubuwan da ake jiƙawa ba. Za a yi maka wankan gidan mawankiya, ranna aka sa ka a lalle da daddare za a yi maka wanka da shi, a watsa ma shi, a zuba ma tun daga kanka duk jikinka. A'a, mu ba a shafe-shafe, ba a shafa komai, ba wani shan shaka fashe, ba shafe-shafe, ba abin da muke shafawa.
To, ashe dai su ma na yanzu sun san tukuɗin, wai zamani ya zo da kansu ma suke zuwa su nemo kayan tukuɗin irin na zamani, magunguna kala-kala su ta babbankawa, wai ai duk a cikin gyara ne.
To yanzu ma da kai ya waye ma, Allah na tuba, Hajiya, ai ko uwa bata baka ba ma yanzu zaki ga ƴan matan suna siyowa, tunda ai kina da ƙawaye da suka yi aure, to su kaɗai ma su iya baki. Zaki ga yanzu wannan sabgogin ma ba lallai iyaye ne suke yi ba, da ne, amma yanzu iyaye mana yanzu ma ba su fiye yi wannan, yanzu iyaye mana yanzu sun fi tsayawa ga maganin sanyi.
To tun da dai mun ji cewar na zamanin su ma sun san tukuɗin, to shin za su yarda a ringa kwaskwarima da fakejin ɗin a lokacin bikin? Ko kuwa dai sun fi so a tsaya iya irin na daɗin tukuɗin zai fi ba da citta?
Eh to gaskiya wani mijin ba ruwan shi dan kin sha ko baki sha ba, ba ma lallai kowanne namiji ne yake fahimtar hakan ba. Wani kuma ba shi da matsala, shi da kanshi ma zai iya baki kuɗi wajen ya ga kin haɗa sabaya.
To bari kuma mu ji me masana lafiya za su faɗa. Abdulkadir Musa Magashin ya dawo.
Magungunan da mata suke sha don ƙara ƙiba ko ƙara mama ko ƙara hips magunguna ne masu illa ga lafiya. Kaɗan daga cikin yana blockage ne na hanyoyin da ruwa zai fita daga jikin mutum. Wannan ruwan da baya fita shi zai kukumbura mutum. At the last kuma sai mutum ya samu ciwon zuciya da wa'ansu cututtuka da masu yawa wanda suna da saurin kisa. More especially mata, za ka gansu yanzu abubuwa da suka fi damun su kansa ce ta mama, kansa ce ta mahaifa, kansa ce ta lungs da waye, wanda kuma wa'ansu lokutan abubuwan suna da bayuwa da irin shaye-shayen magunguna ko ture-turen magunguna irin wannan a gaba da wa'ansu abubuwan wanda za ga mutum ya ɗora kansa cuta wadda za ta zamto ya ce sanadiyar rasuwarsa, kuma da kuɗinsa ya je ya siya ya ɗora kansa. Da haka babu wani abu da za ka sha wai dan kai ƙiba ko dan ka ƙara wani sassa na jikinka, illa ya samu cima mai kyau, ya tambayi masana sai masa bayanin irin abincin da zai ci.
To lafiyar dai dama aka ce uwar jiki ce, babu mai fushi da ke, kuma rigakafi ya fi magani, tunda dai ai idan za a ake shiri ba sai an dawo ba, za mu je ga bitar rahotannin ‘yan zazu.
Rahotannin na 'yan zazu na wannan rana zai fara ne da na jakada Adam Abakar Indallahi, wanda ya dira unguwar Sabuwar Gandu, har ma kuma wasu daga cikin al'ummar yankin suka koka kan yadda suka ce ba a ba su wutar lantarki, amma kuma ana damun su da karɓar kuɗi.
Tunda wani lokacin ma sai 12 dare za ka ga sun kawo ta, to daga 12 daren zuwa dai cikin dare haka sai ga sun ɗauke, kuma ba ma wai kullun suke wannan ba. Tunda ma a wannan watan ma sai da watan ya ƙare sannan suka fara kawo ta, saboda jiya ma sun zo karɓar kuɗin wuta, to amma lokacin da suka zo shine dai suka ba wutar har wajejen ƙarfe 12 na rana haka. Gaskiya bai wadatar ba, saboda kuɗin da kake bayarwa wallahi baya ma isa na wannan wutan ma da kake sha, saboda wutar da zaka sha bai fi na kwana 2 ba ko kwana 3 haka, sai ka an zo ana ka ba da 5,000 6,000 haka.
Kai ka san ba samu wuta maladin. Last month dai ban biya ba, amma this month na biya.
To me yasa ka ki biya?
Saboda ban samu wuta ba.
Za kuma mu ci gaba da bibiyar al'amarin, musamman ga waɗanda al'amarin ya shafa, domin ji daga nasu ɓangaren.
Shi kuwa jakada Hassan Mamuda Ya'u, zazin nasa ya mai da hankali ne kan hanyoyin da ya kamata a bi domin daƙile ɗabi'ar gurɓata tarbiyyar matasa ta hanyar ba su makamai suna riƙewa daga ɓangarorin wasu daga cikin 'yan siyasa, inda hakan yake barazana ga al'umma.
Sunana Umar Ahmad Uran, National Director ne mai kula da ɓangaren kare haƙƙin ɗan adam a Center for Human Rights and Charity Development, wato ƙungiyar nan mai rajin kare haƙƙin ɗan adam tare da ba da agaji ta ƙasa. 100% haramun ne a dokar ƙasa, haramun ne a addinin Musulunci, haramun ne a al'adar ɗan adam. A ce jagora wanda zai ba da kyakkyawan misali a koyi da shi, in ya gaba daidai ba ya tsawatar a bari, a ce kuma shine zai 'ya'yan wasu magoya bayansa su fito da makamai suna tada hankali, suna yin wasu abubuwa da yi kama da yi wa al'umma dole. Don in ka ɗauko makami to fa kai dole kenan kake so kai wa al'umma.
Shi kuwa jakada Yusuf Nadabo Ismail, zazin nasa ya kawo shi daga babbar kotun jiha ne, inda aka sake gurfanar da matasan nan da ake zargi da laifin kashe uwa da 'ya'yanta shida.
An karanta musu kuma sun musanta waɗannan zarge-zarge. Kotun ta saka ranar 27 da 28 ga wannan wata domin fara saurarar shaida. Haka zalika an ƙara karantawa Umar Awwalu da kuma Yakubu Ɗayyabu wani kunshin tuhuma wanda ake zargin cewar sun je wato unguwar Ɗorayi a sun kashe wata matar aure da 'ya'yanta guda shida. Umar ya amsa wannan laifi, yayin da shi kuma wanda ake zargi na biyu ya musanta. Kotun ta sanya ranar 22 ga wannan wata don fara saurarar shaidu. Sai kuma kunshin tuhuma ta uku wadda aka zargi Umar Awwal da kuma Isiyaku Yakubu Sabe, ana zargin su da zuwa unguwar Tudun Yola inda aka yi zargin wato sun kashe amarya da uwar gida ta hanyar ƙona su da wuta. Kafin gabanin karanta wannan tuhuma, su waɗanda ake zargi sun miƙe tsaye sun ce a ita wannan shari'a lauyoyin da suke kare su ba lauyoyinsu ba ne ba, a don haka kotun ta sanya ranar 20 ga wata domin a ƙara gabatar da su kuma a karanta musu wannan tuhuma.
To Allah kyauta ya kuma shirya. Abubakar Sabo, Baba Suda.
To baki ɗaya kuma da haka ne za mu naɗe tabarmar shirin na wannan rana. Aminu Ahmad Abbas ne jami'in da ya ɗawainiyar sada ni da ku, sai abokan aiki ‘yan biyar sarakan zazu, har da taimakon Mu'azu Musa Ibrahim, ni kuma Ibrahim Abdullahi Soron Ɗinki. Nake mana fatan saduwar alkhairi, na bar ku lafiya, wassalamu alaikum.